ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin waɗanda rayuwarsu ta kawo wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 5 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da 22 ga watan 5 miladiya shekara 2026. Salatayya da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da sahabbansa da iyalansa baki ɗaya. A daidai wannan lokaci mun saba gabatar da karatu gwargwadon fahimta ɓangaren tarjaman ayoyin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Baqara. Sati 2 da suka gabata ko uku mun tsaya a aya ta 141. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 142, duk da cewa da mun ce za mu ɗan yi jarabawa ko gwaji, amma za mu ga yiwuwar haka ko muna cikin karatu ko kuma wani lokaci wanda ya fi dacewa. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
Wayannan ayoyi daga aya ta 146 da biyu zuwa da uku shimfiɗi ake yi don ƙoƙarin sauya alƙibla daga barin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake kallo zuwa wacce yake ta burin a maida shi zuwa gare ta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai yaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su ringa faɗi, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene ya kauda su daga barin alƙiblan da suka kasance suke kallanta, suke so kasance a kanta? Menene ya kauda fiskokinsu daga barin alƙiblansu wacce suka kasance a kanta suke kallo? Wannan wasu ne Allah yake cewa za su yi magana game da Annabi da sahabbansa.
Qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Allah ya ce ka ce musu aina Allah ne dukkanin mahuda, sashen da rana take kullowa ga baki ɗaya da inda rana take faɗuwa da abin da ke tsakani, duka na Allah ne subhanahu wata'ala. Yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Wannan ana shimfiɗi ne saboda ana ƙoƙarin sauya alƙibla daga barin Baitul Maqdis zuwa Baitullahi al-Muharram ko al-Masjid al-Haram. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa annabi da sannu wasu wawaye jahilai za su fara surutu suna cewa ma wallahum, menene ya kau da su, an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alƙiblan su wacce su kasance a kanta. Iya rayuwa annabi sallama da ya a Makka shekaru 12 da wani abu ko zuwa 13 yana kallon Baitul Maqdis ne. Hakanan bayan ya dawo garin Madina, sanda yayi shekara 1 da kusan wata 4 ko 5 yana kallon Baitul Maqdis a duk wannan lokaci. Amma duk tun wancan farkon lokaci har zuwa dawowansa garin Madina, burinsa shine kullum a sauya mai alƙibla. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kamar haka ne muka sanya ku kuka zamto al'umma matsakaiciya, litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zamto shaida akan sauran mutane, wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto shaida akan ku, zai ba da shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya wannan alƙibla da ka kasance a kanta ba, illa lina'lama, sai don mu bayyana, domin Allah ya riga ya sani, sai don mu bayyana mai yattabi'ur rasula, wane ne zai bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimman yanqalibu, daga wanda shi kuma zai juya, ala aqibaihi, a bisa digadigansa. Allah ya ce bai sanya mu annabi wannan alƙibla da zai sauya masa ita ba, sai don a sake bayyana mutanen da za su kasu gida biyu, waɗanda za su bi umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai ce musu Allah ya yi umarni a sauya su yadda, da kuma wanda ko ya gaya musu ba za su yadda ba. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, ya ce Allah kenan, wa in kanat, tare da cewar ta kasance, lakabiratan, abu ne mai girma a ce a zo a ce musu yau an sauya alƙibla, abu ne wanda zuciya za ta ji girmansa, saboda shekaru tana kallon wani guri, rana ɗaya zuwa ce an sauya. Allah ya ce illa alal ladina hadallah, sai dai ga waɗanda Allah ya shirya, su kan ba za su ji nauyin abun ba, ba za su ga girmanta ba. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, kuma lalle Allah bai kasance zai tauye muku imanin ku, bi ma'ana ladan sallan ku ba. Inna Allah bin nasi, lalle Allah game da mutane, la ra'ufun, mai tausayawa ne, mai tausasawa ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Wannan aya tana mana magana cewa Allah subhanahu wata'ala da ya sauya ma annabi alƙibla, Allah ya yi haka ne, daga cikin hikimar yin haka shine don a fahimci su wane ne za su bi umarnin Allah subhanahu wata'ala ta bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Allah a farko sai ya ce ya sanya mu al'umma a tsakiya. Al'ummar annabi sallama wasat ne baina tafriq wal ifrat, ba su wuce gona da iri ba, ba su kuma gaza kaiwa inda ake so su je ba. Duk wani abu da ka samu al'ummar annabi suna tsakiya. Kuma ko da sauran firaq da ake da su dalla, idan aka ɗauko matsala za ka samu ahli sunna suna tsakiya ne. In an ɗauko matsala sai ka samu wannan sun wuce gona da iri, wannan kuma sun gaza kaiwa, su kuma ahli sunna suna tsaka tsakiya, ba su gaza ba, ba su kuma wuce gona da iri ba. To Allah ya ce ya sanya mu al'umma ce matsakaiciya ba dan komai ba, litakunu shuhada 'ala nas, sai dan mu zamanto masu ba da shaida a gaban Allah akan sauran al'umma da Allah ya aiko su.
Al'umman duk annabawan da suka zo ɗin nan, al'umma Annabi sallama za su ba da shaida a kansu cewa lallai an turo musu annabawa, an turo musu manzanni. Mu kuma da bayan mun ba da shaida akan wata al'umma, wa yakuna rasulu alaikum shahidan, mu kuma sai manzon Allah shi ma ya kasance shaida akan mu, ya ce ya isar mana da saƙo, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya zo da alƙur'ani, zai ba da shaida, kuma annabi ba zai ƙarya ba. Sai Allah ya shigo da maganar alƙibla har yanzu, wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha. Allah ya ce ba mu sanya wannan alƙibla da kasance a kanta ba illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai. A kullun Annabi sallama ya umarni akan kasu gida biyu ne, akwai masu bi, akwai masu ki. Kullum fatan mu da addu'a mu, Allah ya sanya mu a cikin masu bi, ba masu ki ba.
Amin.
Allah ya ce tare da cewar abun mai girma ne, shekara 14 ko da wasu watanni kana kallon wani guri, rana ɗaya a zo a ce an sauya ka, abun za ka ji girmansa, amma in kana kan shiriya wani abu ne mai sauƙi, irin na Sayyidina Abubakar. Aka ce masa wanda ka yi imani da shin nan ya ce wai ya je sama, ya je daga Makka ya je Baitul Maqdis, an wuce da shi sama, ya je ya karɓo sallah a cikin dare ɗaya. Ya ce ina ce shi ya faɗa, aka ce ya ce na yarda. Irin wannan zukatan ba kowa yake samu ba sai wanda ya imani, sai ya shirye. Allah ya daɗa shirye da mu.
Amin.
Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ya ce bai kasance zai tauye muku imaninku, bi ma'ana ai salatakum. Abin da ya faru kafin a sauya alƙibla, ai akwai wanda suka rasu, wasu yi ta yin sallah suna kallon Baitul Maqdis. To yau an zo an ce an sauya alƙibla daga Baitul Maqdis ya koma ɗakin Ka'aba. Sai sahabbai suka fara ji a jika cewa to sauran ƴan uwansu da suka yi sallah suna kallon Baitul Maqdis, su yanzu ya sallar su? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ba zai tauye musu ladan su ba. Ladan su da suka yi kafin a sauya alƙibla tana nan, kuma Allah zai ba su ladan sallar su. Inna Allah bin nasi, lallai shi Allah game da mutane ra'uf, mai tausasawa ne, kuma rahim, mai jin kai ne. Babu wanda yake da wannan siffan in ba Allah ba. Yana tausasawa, yana jin kan mutane. Inda zaka sa ma Allah so miliyan 100,000, matuƙar da ka yi tuba ta gaskiya, zai yafe maka. Kuma a cikin kana saƙonsa, inda zaka shiga halin matsatsi ka nemi taimakon, zai taimaka maka. Shi haka yake. Allah ta'ala ya sanya mu cikin wanda zai tausaya musu.
Amin.
Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فلنولينك قبلة ترضاها وحيث ما كنت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allazina
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Jazakumullahu khairan. Waɗancan ayoyi shimfiɗi aka yi, to yanzu an zo ayoyin sauya alƙiblan kuma gabaki ɗaya. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Haƙiƙa mun ga jujjuyawan fiskanka zuwa sama. Mun ga kai kawo da kake da fiskanka zuwa sama, kana kallon sama, inji Allah subhanahu wataala yake gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falan walliyannaka qiblatan tardaha. Allah ya ce lallai da sannu za mu fuskantar da kai alƙiblan da kake buri, kake muradi. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Don haka daga yanzu ka fuskantar da fiskarka zuwa ga jihan masallaci wanda yake mai alfarma, ɗakin Ka'aba kenan. Yanzu an sauya alƙibla. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Kuma duk inda ku kasance, fawallu wujuhakum, ku fiskantar da fiskokinku, shatara, daidai inda yake, daidai jihar inda ɗakin Ka'aba yake. Wa innal ladhina utul kitaba, Allah ya ce kuma lalle waɗanda aka ba su littafi, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna da masaniyar cewa lallai gaskiya ne daga ubangijinsu, cewa wannan sauya alƙibla abu ne da ya zo a cikin littafinsu cewa lallai za a sauya wannan alƙibla. Sun san da haka. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Kuma Allah bai kasance rafkananne daga barin abin da suke aikatawa ba, su waɗannan Yahudawa da ma mushrikai wanda Allah ya ce za su yi ta magana a lokacin da aka sauya alƙibla. Wannan aya Allah na gaya mana cewa ya ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta ɗaga idonsa sama, yana so ko za a yi wahayi ko mala'ika zai zo masa ya ce to Allah ya canza maka alƙibla. Kullum ɗaga idonsa sama da yake kenan, kamar kai kana kun yi alƙawari da wani zai zo, sai ka an jima sai ka ta kallon gurin da kake tsammanin zai. Annabi sallama haka yake ɗaga ido sama yana dakon isowar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya san Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa. Ko bai buɗi baki ya faɗa ba, Allah ya san yana so a sauya alƙibla. Yana ta kan dako, yana ta kan kallon sama. Allah sai ya ce to falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sanu za mu sauya maka alƙiblan da ka yarda da ita, bi ma'ana za ka fi samun nutsuwa. Sai Allah ya ce to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskanka daidai ɓangaren masallaci mai alfarma. Wannan an ga annabi kenan. Sauran mutane, wa haythu ma kuntum, ni inda ku kasance, fa wallu wujuhakum shatara, ku fuskantar da fuskan ku daidai jihar da ɓangaren da ɗakin Ka'aba yake. Wannan ana cewa shatarahu shatarahu saboda annabin lokacin da ake masa magana yana ina ne a lokacin da aka saukar da wannan aya? Yana ina? Yana Madina. Kaga da yayi mu'ayana da ɗakin Ka'aba sai a ce kalli ɗakin kai tsaye, amma da yake baya kallon ɗakin akwai tazara, sai aka ce kalli jihan wajen. To su ma sauran mutane aka ce su ma su kalli inda ɗakin yake. Yanzu an ce maka da taƙi da taƙi ka kalli ɗakin Ka'aba daga inda kake, akwai wahala, akwai wahala. To sai aka ce ka fuskanci inda ɗakin kawai yake. Wa yana taita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Allah ya ce ko da ko za ka zo da kowace iriyar aya ce ma waɗanda aka ba su littafi don ka gamsar da su cewa wannan canza alƙiblan Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sauya kuma bisa ilimi, ba za su taɓa bin alƙiblan ka ba, ba za su karɓi addini su yi musulunci su yi sallah inda kake kallo ba. Allah ne ya gaya masa haka. Yahuda da kake kallon su, Allah shi ya haɗa tsokansu da jininsu da ƙashinsu da fatansu, shi ya san zukatansu, shi ya ce ba za su yarda da kai ba, duk abin da za ka ba za su yarda da kai ba. In babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce su ma shi ma ba za su fuskanci inda yake so ba ko yake fuskanta ba, saboda ba su yarda da shi ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma ba mai bin alƙiblar su ba ne. Za su suna ibadansu a cikin coci, kai ka je ka shiga ne? Ba zai yiwu ba.
Allah ce kai ma ba za ka bi alƙiblar su ba. Wanda suke bautan su ran Asabar, Kirista a Yahudu, da wanda suke bautan su ran Lahadi, Kirista, duk ba za ka je ka bi alƙiblan su ba, inda suke fuskanta ba. Wa ma ba'dhum bi tabi'in qiblata ba'd, sashen su ma ba su kasance masu bin alƙiblan sashi ba. Kirista ba zai je wajen bautan Yahudu ba, haka nan Yahudu ba zai je wajen bautan Kirista ba, su karan kansu ma. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ce in kuma har ka bi son zuciyarsu, abinda ransu ke so, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idan la min adh-dhalimin. Allah ce to daga a daidai wannan lokaci ka kasance daga cikin waɗanda suka yi zalunci. Ana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yanda za a yi kada ka bi Yahudu, duk yanda za a yi kada ka bi Nasara, bal kama saba musu. A duk inda ya zama akwai yiwuwar ka saba ma Yahudawa ko Nasara, ka saba musu. Allahumma sai a gurin da ya zamto ibada ce wacce babu yanda za a yi, to koda suna yin irinta, kai za ka yi irinta. Nan ma in a muhalli ne wanda misali ibadar ba ta wajiba ba ce, ta sunna ce, to sai ka fahimci za ka iya sa musu a daidai wani lokacin ana so ka sa musu. A yanzu baka ga azumin Ashura da ake yi ba? Ai Yahudawa suna yi, amma sai sallama ya saba musu. Saba musu shine ya ce idan Allah ya raya ni zuwa wata shekara, zan azumci har ran 9. Ko saboda su 10 kawai suke yi. Yace mu muka fi cancantan Annabi Musa sama da ku, don haka tunda ku kuna yin 10
Tara, mu yi 9 da 10, duk saboda saba musu.
Duk yanda za a yi. Allah subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi yake gaya mana abin da ya kasance da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa zai sauya masa alƙibla, bal ya ma sauya masa alƙibla ya kalli jiha inda Baitul Maqdis, ay Masjidil Haram yake. To Allah ya ce ko da zaka zo musu da wasu hujjoji wanda zai tabbatar da cewa gaskiya ne Allah ne ya sauya alƙiblan nan, Allah ya ce ba za su taɓa bin ka su yi imani su kuma koma suna sallah ba. Saboda an samu tsaka-tsaki, bi ma'ana sun
Tsakiya. Lokacin da Annabi sallama yake kallon Baitul Maqdis, sai mushrikai suke cewa ai baya bin tafarkin Annabi Ibrahim, ai Annabi Ibrahim shi gina ɗakin nan da hannunsa, amma yanzu gashi ya zo yana cewa shi yana bin tafarkin Annabi Ibrahim, kuma gashi baya kallon inda Annabi Ibrahim ya gina da hannunsa. Kaga implication na farko kenan. Implication na biyu, da aka zo aka sauya alƙibla ya koma yana kallon can, su kuma suka ce to ai yanzu kaga daman ashe kana nuna cewa kana bin tafarkin waɗancan annabawa da sauransu, wanda kuma duk nan suka kalla, to me yasa kai yanzu ka bar kallon nan ka koma kake kallon can? Sai aka samu wannan tsaka-tsakiya, an samu rudani. Annabi sallama ya fama da su, Allah ne ta bashi hanya da dabarbaru da zai bi saboda ya zamto ya kuɓuta daga sharrinsu da makircinsu. Amma duk abin da kai, wani sai ya ce maka ba daidai kai ba, ko kana tsammanin wani zai ce maka daidai kai, to wani zai ce ba daidai kai ba. Kuma fa duk wannan abin ba fa da raɗin kansa ba ne, ya jira umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ko da zaka zo masa da wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin, da kowace iriyar aya in ka zo ma Ahlul kitabi, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi alqiblarka ba. Sa'annan kuma ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma ba za ka taɓa bin alqiblan su ba. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sashi ma ba za su bi alqiblan sashi ba. Kaga kenan musulmi kullum alqiblansa daban, ba yahude alqiblarsa daban, haka ba nasari, ba wani mai bin alqiblan wani. To kaga tunda ba mai bin alƙiblan wani, ba daidai ba ne kuma zuwa ce wai a haɗu tare a yi wai a yi addini guda, interfaith, ba daidai ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai su su yi addinin su, kai kai addinin ka, ko kuma ka koma addinin su.
Domin su zai yi wahala su dawo addininka, ba su ma yadda da addininka ba. To sai dai in kai ka gamsu cewa addininsu ne gaskiya ka koma, wanda kuma haka kai asara duniya da lahira. Duk abin da zaka ji an ce maka akwai wani haɗaka da za a yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma wai haɗakan nan wai addinai ake so a kusanto da su, ƙarya ne. Ba a yi a zamanin annabi ba da a yi wannan zamanin ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko an yi ƙoƙarin haka ba zai yi ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan kuma wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm, in har ka bi tafarkin su bayan ilimi da ya zo maka na cewa wannan abu Allah ne ya sauya shi kuma akwai shi a cikin littafin su, sai ka ce a'a za ka gamsar da su, to innaka idhan lamina zalimin, daga nan ka kasance daga cikin wanda suka yi zalunci. Allah ya san annabi ba zai yi ba. Manufa shine mu in dai ga hujja, to kada ka sauka kan hujja ka bi son zuciya. A koda yaushe abinda ake so ka ɗan faru ka hau saiti akan hujja kawai. Amma akwai hujja sai ka ce ba za ka bi hujja ba, za ka bi fahimtarka ko son zuciyarka, to wannan ka shiga wannan aya da Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabi yin hakan hatsari ne. Allah ya tsare mu da fadawa cikin hatsari. Na'am. Allah ya sake cewa allazina atainahumul kitaba, kaga waɗanda muka ba su littafin nan, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, sun san shi, shiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san annabi, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Ya kaji wani tashbihi mursal mufassal kuma Allah ya ce yanda suka san 'ya'yansu haka suka san annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Sun karanta a littafi siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam a farko, kuma sun gamsu saboda sun san a littafinsu abin ya zo kuma daga Allah yake. Don haka Allah ya ce wallahi yanda suka san annabi bai gaza yanda suka san 'ya'yansu ba. Amma wa inna fariqan minhum, sai dai wani ɓangare daga cikinsu, la yaktumuna alhaqa, sai gashi suna ɓoye gaskiya, sai su zo su danne ayan attaura inda duk siffofin annabi sallama yake, sai su sa hannu su danne su toshe, sai su karanto gaba, sai su ɓoye gaskiya. Wahum ya'lamuna, ko bayan sun sani. Allah ya ce alhaqqu min rabbika, tabbas gaskiya ne daga Ubangijinka. Alhaqqu min rabbik, gaskiya ne daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarina, kada ka yadda ka kasance daga cikin masu kokonto cewa wai kai annabi ne. Kada ka ji da dai kai din annabin ne, kai din gaskiya daga Allah kake. Su din ma abin da yasa suka ɓoye son zuciya ne, saboda ai sun ga ayoyin a cikin littattafansu. Wannan yake na maka cewa duk wanda zai zamanto yana ɓoye gaskiya, to ɗabi'ar Yahudu ne da shi. In dai mutum ya waye gari shi kullum ga gaskiya amma zai ɓoye ta, to ɗabi'arsa irin ta Yahudawa ne. Allah ya raba mu da ɗabi'ar Yahudawa. Duk inda gaskiya ta zo ko ka faɗa, ko za ta yi daɗi ko ba za ta yi daɗi ba, ka faɗa kawai. Ai ba yaddan wanda kake faɗa musu da ka nema ba, yaddan wanda ya ce ka faɗan za ka nema. Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya a koda yaushe. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Jazakumullahu khairan. Wannan ayoyi suna magana akan yanayin sabanin alƙibla ɗin guda biyu da kuma dalilin ma da yasa Allah ya sauya alƙibla ɗin. Allah yake cewa wali kullin wijhatun huwa muwalliha, kowanne daga cikin waɗannan ɓangarori yana da mafiskantansa da yake fuskanta. Fastabiqul khairat, da haka ku yi gaggawa ta wajen aikin alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a, a duk inda ku kasance Allah fa zai tattaro ku ya kawo ku, zai zo da ku gabaki ɗayan ku a duk inda kuke. Ran tashin kiyama Allah zai tattaro ku ya zo da ku gabansa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah akan komai shi mai iko ne. Wannan aya tana nuna mana cewa kowa da ka gan shi akwai abin da ya imani da shi da kuma gurin da yake kallo don ya bauta ma Allah. Waɗancan mutane mushrikai akwai inda suke fuskanta, kai musulmi akwai inda ka fuskanta, kai yadda da ka fuskanta. Haka nan ba Yahudi ba Nasari. Allah ya ce to amma duk da haka fastabiqul khairat, ku yi gaggawan aikin alkhairi. In an ce wannan abun alkhairi ne to ku yi rigayi. Ba a so kai kullun ka dinga zama na kashin baya a wajen aikin alkhairi, rige-rige ake yi. In dai abun an ce maka wannan abun alkhairi ne to ana so ku yi rige-rige, kada ka bari ka dinga zama a baya, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, sai dai kawai in abun ya fi ƙarfinka. Sai Allah ya ce aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, a duk inda kuka samu kanku ku kasance Allah zai zo da ku ran tashin kiyama. Kada kana can kudu, kana can arewa, kana gabar, kana yamma, kana Afirka, America, China, India, duk za a taho da ku. Allah zai zo da mu gabaki ɗaya, zai tattaro kowa. Aikin alkhairin da kai shi zai sa ka samu rabauta ran gobe kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah akan komai mai iko ne, ba abin da yafi ƙarfin Allah. Duk abin da ka gani Allah zai iya komai. Ba wani dan adam da zai ce wai shi zai iya komai, amma Allah zai iya komai, ba abin da yafi ƙarfin Allah subhanahu wataala. Shi yasa malama aqida wannan kalmar inna Allah ala kulli shay'in qadir ɗin nan da ita suke tabbatar da azaliya na sunaye da siffofin Allah subhanahu wataala, wanda mun sha ba da misali a nan gurin. Wasu sunayen in ka jingina su ga wanda ba Allah ba, to sai in har mutumin ya yi irin aikin sunan. Amma in Allah ne siffanta da suna, to ko bai aikin ba ka san zai iya yi ko da bai ba. Amma ɗan adam in bai yi ba, ba za a bashi wannan suna ba. In an cewa ne mai kyauta ne, to in ba a ga ya kyautan ba, bai cancanci a ce masa mai kyauta ba, sai an ga ya cire ya yi kyauta. Amma in shi Allah ne aka ce mai kyauta ne, ko bai ba ma kowa ba, kasan zai iya bayarwa. To Allah akan komai mai iko ne. Wa min haythu kharajta, Allah ya ce daga duk inda ka fito kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fiskantar da fiskanka Ta daidai inda masallaci mai alfarma yake. Wannan ana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa in har kana ɗakin Ka'aba, to ka kalli ɗakin Ka'aban kai tsaye. In kana Makka, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik, kuma lallai wannan gaskiya ne daga Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai kasance rafkananne daga barin abin da kuke aikatawa ba. Wa min haythu kharajta, Allah ya sake cewa daga dai duk inda ka fito. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ya sake maimaita ayan ko? Ai kamar maimaici ne. Yawwa. Daga duk dai inda ka fito har yanzu ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ka fuskanci masallacin nan mai alfarma. Wannan ana ƙarfafa cewa fa lalle fa alƙibla fa za a sauya ta, an ma sauya ta. Kada wani ya ɗauka cewa wasa ake yi. A'a, an sauya ta saboda Allah ya maimaita ayan nan sau biyu. Wa haythu ma kuntum, kuma sauran mutane a duk inda ku kasance, fawallu wujuhakum shatarahu, to ku fiskantar da fiskanku a daidai ta ɓangaren sa, ɗakin Ka'aba. Li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun, saboda kada ya zamto mutane su samu dalili ko hujja a kanku. Mutane su ne mushrikai, su ne waɗannan Yahudawa. Illal ladhina zalamu minhum, sai dai kawai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, wanda suka ƙi bin gaskiya, suka ƙi yadda da maganan Allah, sai su ce to suna zargin ku, me yasa da kuna kallon Baitul Maqdis kuka dawo kuna kallon ɗakin Ka'aba? Amma an ba mai son zuciya ba, to Allah ne da kansa ya sauya. Kuma dama ai dukka da ɗakin Ka'aba da Baitul Maqdis ɗin ai duk nasa ne. Duk inda yake so ya ce a kalla, nan za a kalla. To yanzu ya bar ganin dama a kalli Baitul Maqdis, ya koma ganin dama a kalli ɗakin Ka'aba. Da haka koma duk inda kuke, ku fuskantar da fuskanku daidai inda ɗakin Ka'aba yake, saboda kada ku bar hujja masauran wasu mutane su kafa muku hujja cewa da kuna kallon Baitul Maqdis, yanzu ba ku yadda da annabawan ba ne, ko koma da suka kalli wannan guri, ko koma kuna kallon Makka. In kuma lokacin ka je kallon Baitul Maqdis ne, lokacin mushrikai suna cewa baka yadda da Annabi Ibrahim din ba ne, sai ka ce mun yadda da Annabi Ibrahim, shi yasa ma yanzu muka jiyo muke kallo. Mun yadda da sauran annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, tunda a can suka yi abu na ɗinsu a daɗin Allah can ya ce mu kalla, yanzu kuma ya ce baya so, nan yake so mu kalla. Mu kuma umarnin Allah subhanahu wata'ala muke bi. Allah ya ce illal ladhina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su. To su kam da za su yi ta muku masifa suna ta daga murya, fala takhshawhum, ko kada ku ji tsoron su. Wakhshawni, ni za ku ji tsoro, in ji Allah. Wali utimma ni'mati alaikum, na yi haka ne, Allah ya ce ya canza alƙiblan ne don ya cika musu ni'imarsa a kansu. Wala'allakum tahtadun, kuma dan la'alla ku shiryu. Ni'imar ita ce yanzu wannan wata ai yanzu kusan an ma gama tashi zuwa aikin haji, in ma akwai wanda ba zai ba su da yawa. To Allah ya mai da fiskansu wajen saboda duk abin da za a faɗa ka je ka gani, kana kallon wajen yanzu. Amma kana kallon can Baitul Maqdisi, duba yanda maka a ɗakin Ka'aba, ba lalle ba ne ka fahimta. To amma yanzu an dawo da kai ɗakin Ka'aban gabaki ɗan ka fuskanci ɗakin, kana kallon ajaib, abubuwan ban mamaki da guraren da abubuwa suka faffaru, ka jajje ka gani da idanka, sawayenka sun taka inda Annabi sallama da sabon suka taka, inda Annabi ya taba ka taba, inda sahabbai suka kwanta ka kwanta. Kaga ai duk wata hujja duk ta ƙare. Yace daga cikin hikiman kenan, saboda su fahimci gurare gurare na ayyukan ibada da ake yi a garin Makka, tunda ɗaya ne daga cikin ayyukan ibada kuma rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. To Allah ya ce saboda ya cika musu ni'imarsa a kansu, ni'imarsa na ayyukan da suke gabatarwa, ta yadda yau in ka je aikin haji, kai aikin haji, daga cikin ni'imar da zaka samu, Annabi sallama ya ce man hajja walam yarfuth walam yafsuq Raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Wanda ya aikin haji bai fasikanci ba, bai kusanci iyali ba, zai dawo kamar a ranar mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga ai wannan ni'ima ce. Sa'an nan kuma Nabi sallama ya sake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kai kubataccen aikin haji, to bashi da sakamako sai gidan aljanna. Wannan ai duk ni'ima ake cika maka. Komai kai kawai an ce maka aljanna, komai kai an ce maka aljanna. To da me kake nema? Ita kake nema, to an ce an baka. Wanda suke filin nan yanzu haka, suke ƙasar nan mai tsarki, Allah sa su yi aikin haji karɓaɓɓiya. Kuma wanda suka rarrasu, Allah ya ba su ladan aikin hajjin su, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wanda suke raye kuma Allah ya dawo mana da su gida lafiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa kama arsalna fikum rasulan, kamar dai yanda muka aiko cikinku manzo, kuma manzon nan minkum, daga gare ku aka ɗauko shi, yatlu alaikum ayatihi, ya dinga karanta muku ayoyinsa, ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, alqur'ani, wa yuzakkikum, ya kuma ringa tsarkake ku daga barin shirka, ya ce muku abu kaza shirka ne, abu kaza bid'a ne, kada ku yi su. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, sa'annan a lokaci guda ya dinga karantar da ku, ya karantar da ku alkitab, littafi alqur'ani, ya sanar da ku hukunce hukuncen qur'ani. Can ya karanta muku, nan kuma bayan ya karanta muku ya sanar da ku hukuncin, ya ce muku to aya kaza ga ma'anarta. Wal hikma, da kuma hikima. Da yawan malamai suka ce shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, ya kuma karantar da ku abin da ba ku san shi ba. Annabi sallama an sanar da shi. Wannan ayoyi da Allah yake ta umurni a fuskanci ɗakin Ka'aba, an samu lokacin da an saukar da ayar. Annabi sallama da ya zo da ya sallah sai ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Wani da ya sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce, sai ya tadda wasu mutane suna sallah, amma su kuma wannan ayar ba su ji ta ba, suna kallon Baitul Maqdis. Sai ya ce yanzu ne sallah tare da Annabi sallama, an saukar mai da aya jiya ko a daren jiya cewa lalle an sauya ɗaki alƙibla, an koma kallon Masjidil Haram. Nan take ko suka juya so kalli Masjidil Haram. Wannan kaga akwai darussa. Sun san tsakaninsu ba sa ƙarya, shi yasa ma suka yadda da maganan wannan. Na biyu, lallai masu biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ya ce yana so ne don me ya sanar, ya bayanin wanda za su bi Annabi da kuma wanda za su saba masa. A yau ne zaka ce Annabi ya ce ayi kaza, wani ya ce maka shi ba zai yi ba ma. Kai wani ma ya ce maka hadisin ma bai ma yadda da shi ba, kuma hadisi ingantacce, ya ce maka bai yadda da shi ba, ba zai yi ba. Kaga wannan yana daga cikin, yana cikin hatsari. In aka ce maka hadisi ya inganta daga Annabi sallama, to in duk duniya ba su yi aiki da hadisin ba, kai kai aiki da shi. Ba ƙaramin kuskure ba ne, hatsari ba ne hadisi ya inganta daga Annabi ka zo kai ka ce wai ba za ka yi aiki da shi ba. Haka nan wani ya yi ta bina wai ai ba a badda mutum akan matsala ta furu'a, sai dai kawai matsala ta aqida. Na ce masa in juwa? Ya ce to in ka masa misali mana, mu muna ta ce musu 'yan gargajiya akan sake hannu, akan jilsa, akan sallama ɗaya. Muna ce musu 'yan gargajiya, muna ta badda'a su. Ai kuskure ne, ba a badda'a mutum akan abin da ya shafi furu'a. Sai an ce ne ka masa misali, na ce masa ko kuna jiyarwa a bayan liman, kuma jiyarwa a bayan liman ɗin in ba buƙata bid'a ne. Sai ke cewa ai wannan sabanin ba salaf ba ne, ba magabata ba ne. Sai na kawo masa maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da inda ya kawo ce ittafaqa al-a'imma, A'imma duk su ma sun daidai cewa lokacin da ka jiyar a masallaci ba buƙata, bid'a ne. To har yanzu ya garba na amsan. Ya ci gaba da bina, sai ya ce wai a'a, in ya kawo abu, in na zo ni magana, sai ya ce jagwab ko menene ake cewa, kuma shi ya garba da amsa, shine ma jagwab din. Kai ƙarshe da na ga abun ba zai kare ba, sai na ajiye masa nambar wayata, na ce shi ma ya bani tasa. Ina ba shi nambar wayan, bai kira ba. Ina ba da ya bani na abin nan, na ba ajiye nawa, sai na ce bani na nasa. Sai ya mun magana ta WhatsApp, sai na kira shi ne kai tsaye, sai ya ce mu a yanzu ba dai ɗaukan waya ba. Na ce ba komai, okay. Washe gari sa kiransa direct call da rana, sai ce ai yanzu yana karkan kasuwa ne, amma in ya gama zai kira ni. Har yanzu nan bai kira ni ba. To irin waɗannan abu ya shi ne ya inganta, sai zo ce maka ai sam wai saɓani ne na furu'a, saɓani ne na kaza na kaza na kaza. Eh, akwai saɓani na furu'a. Abinda ba a so shine saɓanin furu'a ya sa a koma gaba. Ai a imma nan duk sun yi saɓanin furu'a, yawa, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma bayan da za a yi abinda ya inganta kuma kai bayan hala malaminka ijtihadi yayi, ya ce shi abun bai zo masa ba. In mutum ijtihadi, mujtahidi ijtihadi yayi kuskure, kai ba za ka bi shi akan kuskuren ba ai. Amma shi Allah zai ba shi lada saboda ba da gangan yayi ba. Allah zai ba shi lada. Irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, dukkan su waɗannan maluma da kake kallo, dukkan su sun kai matakin ijtihadi, kuma ko sun yi kuskure lada suke samu. Ko sun kuskure lada Allah zai ba su. Amma kai da aka bi su akai sabo da aka yi. Allah ya samu dace. Alaikum salam. Wani aka ce gyara sahunsa, diga-digansu su kalli haka santa. Ya ce ya shina amma ba zai yi ba. A gani. Ya ce ya san haka ne amma ba zai yi ba. A ga wannan ai makansa ya asara. In kuma ya ce a'a ma ƙarya ne, to kuma haka ya bar ya yi asara. Yawa, ƙarshe barin musuluncinsa ya ridda. Yawa, amma ya ce shi ya san ya sani ba zai yi ba ne kawai, ya yarda da abun haka ne amma ba zai yi ba, wannan makansa ya asara. Lokacin da za a je yana kalan lada a filin kiyama kuma babu hali, ba halin kuma dawowa, ai kaga zai dan da na sani kuma ba zai masa amfani ba. To Allah dai subhanahu wataala yake gaya mana haka, wannan sahabbai suka juya saboda bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah sa'an nan ya sake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatihi ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Annabi ya zo ne dan ya karantar da su Qur'ani, ya kuma musu bayanin ayoyin Alqur'anin, ya kuma tsarkake su daga barin shirka. Duk abin da aka ce maka wannan abin shirka ne, ka fita da gudu, kar ka ƙyale shi, kada ka da kusance shi. Sa'an nan da hikima, dole ka koyi hikima, ko wajen magana dole ka koyi hikima. In da har Annabi sallama zai koyar da hikima, to ana gaya maka cewa lalle ka zamanto mai hikima. Kaga ka zamanto mai koyon hadisan Annabi kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, ku tuna da ni nima in tuna da ku. Washkuru li wala takfurun, ku gode mini kada ku mini butulci, kada ku kafirce mini. Ana so duk lokacin da ka samu kanka dinga ambaton Allah subhanahu wataala, kada bakinka ya bushe, musamman a waɗannan kwanaki 10. Ba wanda ya asara kamar wanda bayan bai iya yin azumi ba kuma bakinsa ya bushe, kuma baya iya yin sadaka. Shi baya komai daga farilla sai farilla. Wallahi ba daidai ba ne. Ana so ka yawaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan abubuwa ake so kai ta faɗi a irin wannan kwanaki masu daraja. Ka dinga yawan sadaka, ka dinga faɗin alkhairi, kada ka dinga faɗin sharri, saboda kwanaki ne da Allah ya fi so ka masa aikin alkhairi a ciki.
Duk aiki in an ce maka na alkhairi ne, to a wannan kwanaki sun fi tsada, sun fi karbuwa, sun fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wataala sama da duk kwanakin da aka yi ma Allah aiki a cikin su. Da haka don Allah mu daure, kada kwanakin nan su fita ba mu yi abin da Allah zai yarda da mu ba. Muna da laifuffuka kata-kata, rututu. To tun daga ga tarin laifuffuka, ga nan kuma abin da in kai Allah zai so, ba mamaki sai ga an riɓanya maka ladan, sai ya fi na laifinka, sai ka samu rahama. Da haka ana so ka zamanto mai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ka kuma zan bayan ka ambaci Allah, to ambaton Allah da ka yin ai dama Allah ya baka, to sai kuma ka gode masa bisa wannan damar. Washkuruli, ka gode ma Allah, ka ce Allah na gode maka da ka bani dama na ambace ka yau. Wala takfurun, kada ku mun butulci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Ina ganin tsaya a nan, mun ga in wannan ya isa sai mu abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan ayoyi suna magana akan abin da shafi haƙuri akan jarabawa. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Duk lokacin da matsatsi yayi matsatsi, to hanyar da ake samun rahama a wajen Allah da mafita shine haƙuri da kuma sallah. Ka zamanto mai haƙuri akan jarabawan da Allah ya jefa ka, sai kuma ka tashi kai ta yawan sallah. Matuƙar ba lokutan da ba a yin sallah ba ne, in dai damuwa ta dame ka, kai magani ka sha ka sha ka sha, abin ya ƙi tafiya, ka jarraba iya da barbarunka, abubuwan sun ƙi kawo wuta, to sai ka koma ka yi haƙuri, sai kuma ka tashi ka ringa yawan sallah. Ka gwada ka gani ko so ɗaya, ka ɗauki wata matsala guda ɗaya da tafi ƙarfinka, wallahi za ka fi ƙarfinta. Annabi sallama da haka yake cin galaban abu. In abu ya dame shi sai ce ya Bilal, ba mu hutu ta hanyar yin sallah, sai tashi ringa yin sallah. Ka jarraba ka gani, kai ta nafilfili, ka yi haƙuri. Haka Allah ne ya faɗa, ya ku wanda suka yi imani, ku yi isti'ana, ku nemi taimako wajen cin nasara akan dukkan ababenku ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. Domin me? Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri. Rashin haƙuri cuta ce mai girma. Kaɗan ne a cikinmu suke da haƙuri, kaɗan ne a cikinmu suke da haƙuri. Akwai wanda su kuma haka Allah ya su ma masu haƙurin ne. To wannan ka ɗaga hannu ka ƙara gode ma Allah idan Allah ya sa ka cikin masu haƙuri. Allah ya sa mu a cikin masu haƙuri. Wata rana sallama yana wucewa ya ga wata mata tana ta kuka ta rasa ɗanta. Ya ce ki yi haƙuri, isbiri wahtasibi, ki yi haƙuri ki nemi lada a wajen Allah. Ta ce ilaika anni, fita harkana, ba ruwanka da ni, take gaya ma Annabi sallama. Saboda ai ba a jarabe ka da irin jarabawan da aka mun ba ne, Dan ɗanka kai ma bai mutu ba ne. Ita kuma ba san ɗansa ya mutu ba. Shi ke ne ƙyale ta. Bayan tafi ake ce mata ai Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Hankalinta ya tashi, ta bi shi gida, ai ban san kai ba ne, ka yi haƙuri. Ya ce ai as-sabru inda sadmatul ula, ana haƙuri a bugun farko, lokacin da abun ya same ka kwatsa maka ce ka yi haƙuri sai ka yi, to sai ka samu cikakken lada. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah ya ce wala taqulu, da dai kada ku yadda ku ce liman yuqtalu, ga wanda aka kashe su, fi sabilillahi, wajen ɗaukaka kalmar Allah, amwat, wai matattu ne. Mu ce ga matattun mu nan, a'a, Allah ya ce kada ku faɗa haka in dai a wajen fi sabilillahi ne. Bal ahya'un, iyaka rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku sani ba matacce ba ne, rayayye ne a wajen Allah subhanahu wataala, rayayye ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i. Allah ya ce wala nabluwannakum, lallai za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, firgici, tashin hankali, wal ju'i, da yunwa, a dinga samun ƙarancin abinci, wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da tauyaya na dukiya da rayuka. Kai ka je ka nemi aikin ka rasa, ga dukiyar amma kuma ba za ta maka abin da kake so ba. Allah ya jefo annoba, kaga ana ta mutuwa. Yanzu inda su ake wajen aikin hajjin nan, wasu sai rasuwa suke yi, in ma saboda zafi, in ma saboda cunkoso, in ma wani abu ne da Allah shi fi kowa sani. To Allah zai ta jarrabawa, a yi ta mutuwa, ana samun rashin rayuka. Wasamarat, da ma yayi tatuwa, a yi gonan ana tsammanin za a samu buhu 10, a samu buhu 2. Wannan kan manoma su shaida ne, wannan ayar ingantacciya ce a wajensu. Da aka yi noma kana tsammanin kaza, sai ka zo abin da kama kashe bai fito ba, ba ma batun riba ake ba. Allah ya ce to zai yi wannan jarabawar. Amma Allah ya ce wa bashiris sabirin, a ƙarshe ka yi albishir ma masu haƙuri. Albishir ake yi, in ka ga mutum mai haƙuri ka ce albishirinka, saboda kana daga cikin wanda Allah yake son su. Wa bashiris sabirin, ka yi albishir masu haƙuri. Suwaye? Allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda in musiba ta same su, qalu, sukan ce ne inna lillahi, lallai mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma lallai gare shi za mu koma. Wannan aya, Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, tana tare da mijinta Abu Salama. Sai ya ce mata, na ji Annabi sallama ya ce duk wanda ya shiga musiba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka ihtasabtu fa'ajurni, ko kuma indaka ihtasabtu bi hadhihi almusiba fa'ajurni alaiha. Yace auka makar sallama, ya ce na sallama ke cewa duk wanda ya ce lallai mu na Allah ne kuma gare shi za mu koma yayin musiba, sai ya ce ya Ubangiji, lallai gare ka nake neman lada na wannan musiba ta same ni, da ka bani lada a kanta. Yace to Allah zai mai masa da fiye da abin da ya rasa. Sai ko kwatsa mu gashi Abu Salma ya tafi yaƙi, sai ko ya je ya rasu. Hankalinta ya tashi saboda mutum ne mai karamci, ba mai auna abinci ba ne, tare da cewa kuma akwai lokacin da auna abincin ma kuma daidai ne. Kada wasu ce yawwa wanda ka ce ba auna abinci ba ne, shikenan yanzu ka tona ma wani asiri. To wani kuma yana auna saboda in ya bari haka a buɗe, almubazzaranci ake yi. Kuma Allah ya ce wala tubazzir tabziran, wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci almubazzaranci, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, masu almubazzaranci yan uwan shaytan ne. To a taƙaice dai mutum ne da yake ba da abinci a ci a koshi in yana da shi. Mutum ne da yake kulawa da addini na iyalansa da lafiyansu, cinsu, shansu, wajen zamansu, tufafinsu. Abu Salama duk wani dangi na kyautawa yana yi. Sai gashi ya faɗi ya mutu. Sai ko ta tuno gashi abin da ya ce mata annabi ya ci. Shikenan da ta zo ta faɗa, da ta zo a wajen musiba ta ce Abu Salama, ka bani wanda ya fi Abu Salama. Kuma yadda zo a sauran riwayat, Allahumma Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu na Allah ne kuma gare shi zamu koma. Sai ka ce me? Allahumma, Allahumma jurni fi musibati, ko ya Allah ka bani lada akan wannan musifa. Wa akhlif li, ko kuma wa akhlif li, duk ruwayan sun zo, wa akhlif li ko kuma wa akhlif li khairan minha, ka mai mini gurbi na wannan musifa da abin da ya fi shi alheri. Ka jarraba, duk lokacin da ka yi, Allah sai ya mai maka fiye da abin da ka rasa na wannan jarrabawa. Amma ba wai lallai yanzu yanzu ba. Ka iya yi a yanzu, a yanzu Allah ya baka fiye da abin da ka rasa. Ka iya yi Allah ya bari sai wani lokaci, saboda shi masanin gaibi ne. Hala in ya baka yanzu, sai dai ma abin ya saka nisantan Allah. Kuma wasu mu da yawa Allah ya bar su cikin kangin talauci ne saboda yana son su. Da zarar ya dunkula wasu daloli ya ba su, musulunci ma za su iya bari. Kuma ka dinga kaga duniya na abin tsoro ce. Yawa. Da ga mutum ne da kawai Allah, amma kuɗi suna fara shiga nansa sai ga ya fara sako-sako. Akwai hatsari. Allah ya samu iya. Allah ya ce ka yi ma albishir da ta yi wannan addu'a ko sai gashi Annabi sallama ya ce yana son ta. Kaga Annabi ya fi Abu Salama. To duk lokacin da ka shiga musifa, ka yi wannan addu'a, ka daure, ka samu nutsuwa, ka yi addu'ar. Musibar ta riga ta hauka, ba yanda ka iya. Kada ka tsaya ka yi ta ihu, a'a, ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Wallahi al'azim Allah zai kama mafita in ne kai addu'ar. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗancan mutane da suke yin haƙuri idan musifa ta same su, to suna da salatai, bi ma'ana yabo, suna da yabo daga ubangijinsu da kuma rahama da tausayi. Allah zai yabe su kuma zai tausaya musu. Wa ula'ika humul muhtaduna, kuma waɗannan su ne wanda suke kan shiriya. Allah ya samu akan shiriya. Na so da mun cika shafi uku ne. Sura aya nawa? Wai a za mu tsaya nan kawai, akwai ɗan saura. To abin da muka faɗa daidai, Allah sa mai tare a cikin lada. Wanda muka kuskure, Allah ya mana gafara. Kuma ababen da suke ta faruwa ɗin ya kamata mu ɗau darussa. Wallahi duk lokacin da aka ji wani ya zo yana cewa ana shan wahala, ana waye, kawai dai ba hali ka kifa masa madi ne. Sai to su daje su ne delegate ɗin su daje za a mana wanda sun san ba su cancanta ba. Kuma a lokacin da aka zo aka fara karɓan kebura, shi ya zo ya fara ce maka ai shugaban nan ba sa mana adalci, kuma shine babban maras adalci, saboda shi ne yake da takardan da zai zaɓe su. Mu da mu zo mu zaɓi ɗaya a cikin sauran ne, shi kuma a fatinsa zai zaɓi wanda yake ganin a fatin sun yarda da shi. To he su bar wasu wanda suka cancanta su je su zaɓi wani saboda son kai da son rai. Kuma daga bayan an zo an fara samun matsala, kaga su suna magana mutane. Wallahi Allah zai tambaye su. Wallahi Allah, in har ka zaɓi wani saboda interest ɗin kanka ba interest ɗin al'umma ba, na rantse da billahi da zai rahamanu sai Allah ya kama ka. Wallahi sai Allah ya kama ka. Mu kuma da muka san cewa akwai wanda ya fi cancanta a fatin, duk da fatin dukkan su kafiran fatuka ne, siyasan ma ba na musulunci ba ne, amma kuma ba da ka yi ba dole sai a ƙarƙashin siyasan in ya zama dole. To in ka ga wanda ya fi wancan, in akwai hali ka je ka same shi ka ba shi shawari. Wallahi akwai wasu wanzu wanda ni in na samu dama zan je har gidansu, wallahi in ba shawari ka koma ta fatin. An yi haka a nan garin, wani ya shiga wata fati aka masa rashin adalci ya koma wata, Allah ya ba shi nasara a wancan. Ana yin haka. Yawa, in har kasancewa yana da nagarta wancan, kuma ga wasu 'yan babakere, 'yan son duniya, 'yan arrangement ɗin da ba su ma san yaushe za su mutu ba, wai har mutum ya tsara ma kansa wai ga abin da yake so ya yi. In banda kai toshewan basira, kai yaushe ma kake da garantin kaiwa gobe? Wai amma ka tsara wa ne shekara 4 ya bar mun ni in zo in ci gaba, da yake duniyar taka ci, kuma Allah ya baka certificate na ƙara wannan shekarun. To ko annabi bai da certificate, wallahi ko shi bai da certificate din cewa zai kai kaza, ballantana kai. Wallahi ni dai na ba da shawari, Duk wanda ya san ya fi wancan cancanta, wallahi kada ya damu, ya yi wube fita a fatin banza, ya koma ya nemi wata fatin. Ai mutum ake yi. Yawwa, akwai mutumin da ni na san shi, zan je in na samu ga dama dan je ce masa ya ce nemi wata fati, ya koma wata fati, kuma za mu zaɓe shi. Saboda ka gani dai ba dan taɓa zaɓen ɗan bid'a wanda zai zo ya ɗaure ma shirka gindi ba, ba zan taɓa zaɓensa ba. Ba kuma dan zaɓi mutumin da shi ya sanadiyyan ɗaure malamina, aka je aka kai shi aka raba shi da iyalansa, ba zan zaɓe shi ba. Sa'an nan kuma akwai wanda shi ba da grudges da shi, ina son sa amma ba zan zaɓe shi saboda abokin gaban malamina ne kuma ya tsaye da shi, shi ma ba zan zaɓe shi ba. A yi haƙuri. Haka duk wannan ni ba zan zaɓi kowa a cikinsu ba. Amma inda wani wanda ba shi ba, ba su ba za su fito, ko kuma a ce ba wannan ba ne ya tsaye da shi, wallahi yana da ni a gona ya cancanta. Kawai don wancan mutumin da ya cutar da malaminmu, ya cutar da da'awar nan, kuma ya san gaskiya ne ya cutar da ita. Kuma mu ma muna so Allah ya ɗanɗana masa irin abin da ya ɗanɗana mana. Wallahi yanda ya kai malamin kurkuku, Allah ya kai shi kurkuku. Kuma wannan ba rashin haƙuri ba ne. A inda rashin haƙuri ne, ai da mun fito mun yi ta abubuwan da ba haka ba. Yawwa, a'a, ya ji yanda ake ji. Muna roƙon Allah, Allah ya kai shi kurkuku. In kuma yanda wasu ke tunani sanadiyyan shigan malamin kurkuku ne har ya jawo salwantar rayuwarsa, shi ma Allah ya salwantar da rayuwarsa a wannan hanya, da shi da duk wanda suka abin nan suke da hannu a wannan abu. Abin akwai bakin ciki ne. Yawwa, Allah kada ya ba su nasara. Muna roƙon Allah, in dai addu'a mu tana karɓuwa, ya Allah, wannan mutumin da shi da makarabansa, ya Allah, kada ka ba su nasara. In dai har addu'a mu sun tana karɓuwa, ya Allah, muna so ka taimake mu, ya Allah, kada ka ba su nasara. Amin summa amin. Na? Akwai sharan filin idi goben Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Za a yi sharan filin idi, a taimaka. Ana son da kai da kanka ne, in ko ba za ka samu zuwa ba sai ka cire dukiya ka bayar. Yana daga cikin aikin dai da ake samun lada a wannan watar. Musa a ce maka filin idi, filin da za a je a yi sallah, ka je ka share ko ka cire kuɗi ka bayar a share, wala ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka a yi ƙoƙari a yi wannan aikin. Mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu je mu share filin idi. In ba mu samu dama mu cire dukiya mu bayar saboda a yi wannan aiki. Akwai wanda su suna nan irin su Malam Tukur, Malam Yahaya, Injiniya Ayuba da sauran wanda suke majalisi irin su Malam Tayyibu da kuma ciyaman ne, oke, Malam Abdullahi ne ko ciyaman ne? To duk dai wanda ka samu, insha Allah ta'ala sako zai isa kuma za a yi aiki. Allah ya samu na cikin rayuwar da za mu kalli, za mu kai wannan lokaci. Yawa, shine madaman bana ɗin kenan ko? Eh, to Allah ya sa mu dace. Na? Eh, ƙarfe 8. Nan suka ce da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9, saboda a samu a gama kowa ya tafi wajen aikinsa. Da Allah a daure, in dai ka san ba za ka je ba, don Allah ka cire kuɗi ka bayar. A yi ƙoƙari. Da yanzu tun daga kwama kamawan kwanaki 10 na da har yanzu bai sadaka ba, har yanzu nan bai sadaka ba. To ka samu ka yi sadaka, bawan Allah. A daure da Allah a yi sadaka. In kuma ka san in har kana da yaƙini cewa lallai fa anguwanka da nisa, kuma fa tabbas ba za ka zo ba, kuma kana da lalaci, ga su can yanzu, tashi ka zaga. Wanda ya san ba zai abin nan ba ya bayar tun yanzu. Tashi nan zaga kafin mu tashi mu abin nan. Wanda ya san ba zai samu goyo ba, to lalle yanzu abu ya cire ya bayar, saboda kada shedan ya zo ya dakushe ka daga aikin lada. A bayar, in ya kai kamar 500,000 ka zo ka zuba a nan, a sake zagawa. Na? Eh, akwai me account din ne? Na. Yawa, karanta mana account din. 00 02 92 17 32. Jaiz Bank, Dutsen Tanshi Majalis ko? Gana account number 000 29 21 732, Jaiz. Da ka cire wani harafi a nan, to ba Dutsen Tanshi ka saka ba. In dai kana neman lada akan filin Idi, to a wannan account ɗin da ka saka. Kada ka je ka sa account ɗin bogi. 000 29 21 732, Jaiz Bank. Sunan zai baka Dutsen Tanshi Majalis. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.